عدد أسماء الله الحسنى لا يعلمه إلا الله، ودليل ذلك حديث ابن مسعود عند أحمد وغيره عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما أصاب أحدا هم ولا حزن فقال: اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك، ناسيتي بيدك، ماض في حكمك، عدل في قضاؤك، أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي، إلا ذهب الله همه
Mai kake sa da ake makala na ai sai ya bi. To ai wannan ba zai sauti ba zai kyau ba wannan.
وأبدله مكان حزنه فرحا.
Na'am.
وقد وردت أحاديث ضعيفة في تحديدها.
Tayyib. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan lamba da aka sa ta isnin a share ta, babu ita. Adadu asma'illahi husna, sunayen Allah kyawawa adadinsu, la ya'lamuhu illa Allah. Ba wanda ya san adadin sunayen Allah sai shi. Ka ce ga su kaza ne ko ɗari ba ɗaya ko wani adadi da wani hadisi ya faɗi, ba yana nuna su kenan ba. Ga dalili nan, hadisin ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, da Imam Ahmad ya fitar. Manzo sallallahu ya ce ba wani damuwa ko baƙin ciki da za ta sami wani mutum ya karanta wannan addu'ar, ya dukufa ya tayinta: ya Allah, lallai kai bawana ne ɗan baiwata, an bawana ɗan baiwata, kuma kwarkwada ta a hannunka take. Hukuncin kazartacce ne a kaina, adalcinka da ka hukunta, da abin da ka hukunta ma adalci ne. Ina roƙonka da dukkan wani suna da yake naka ne, wanda ka ambaci kanka da shi, ko ka saukar da shi cikin littafinka, ko ka sanar da shi wani daga cikin halittunka, ko kai kaɗai ka san shi a iliminka na gaibi. Wannan duk tawassuli ne da kama ƙafa. Wannan shine muhallin shahid. Ko wani sunan da kai ka san shi ma ba wanda ya san shi. Kaga ba wanda ya san adadin sunan Allah sai shi kenan. To sai kai addu'ar ka ce ka sanya Qur'ani ya zama sanyin zuciyata, hasken ƙirjina, mai yaye man baƙin cikina, mai tafiyar man da damuwata. Ba bawan da zai wannan, annabi ya ce, face sai an kwaranyan mai da wannan damuwa tashi, an canza mai baƙin cikinsa da farin ciki. Wannan hadisi ne na Imam Ahmad, wanda gashi sai mutum ya baro irin wannan ya tafi ya ce za shi wurin boka, ɗan bori, malamin tsibbu, ga abin da annabi ya ce, ba wanda wani zai samu irin wannan damuwa ya ce wannan. To muhallin shahid dai a cikin mun ji sunayen Allah ba su da adadi. Karanta mu je.
أن رسول الله قال: إن لله 99 اسما، 100 إلا واحدة، من أحصاها دخل الجنة. معنى إحصاء أسماء الله تعالى 99 المؤدي إلى دخول الجنة معناه القيام بحقها والعمل بمقتضاها جميعها، وهذا المعنى يستلزم معرفتها كلها والإحاطة بمعانيها.
Wal ihadati.
والإحاطة بمعانيها. مثال: من عرف علم الله.
Ilman lahi kasara ne, ba ilman lahu ba, ilman lahi.
علم الله المحيط الذي لا يعزب عنه مثقال ذرة تعبد
Ta'abbada ne nan ma, ta'abbada bi muqtada zalika.
ذلك بحراسة أقواله وأفعاله وإدارته عن كل ما يغضب الله
Ma yaghdabu Allah.
ما يغضب الله.
Fatahat.
ما يغضب الله، إذ كل شيء خفي أم ظهر مكشوف له سبحانه.
Khafiya aw zahara, khafiya aw zahara.
خفي أو ظهر مكشوف له سبحانه.
Yawa, to sannan hadisi manzo sallallahu alaihi ya ce lallai Allah yana da sunaye 99, ɗari ba ɗaya kenan, wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim. Waɗannan Ma'ana ihsa'iha ba ci aka yi haddace su hifzin su da ake ɗin nan da yara, Allahu Ar-Rahmanu Ar-Rahimu Al-Maliku Al-Quddus, har akai ƙarshe ka haddace baka san ma'anarsa ba, ko kuma baka san baka tsayi da aiki da abin da suka kunsa ba. To abin da hadisin yake nufi kenan, man ahsaha da khalal janna, wanda ya kiyaye su. To me ma'ana kiyaye su wanda zai sa ka sami damar shiga aljanna? Shine tsayuwa da haƙƙinsu da yin aiki da abin da suke hukunta gaba ɗayansu. Wannan ma'ana ita ko za ta lizimta ma mutum lallai ya san su, sannan ya kewaye da sanin ma'anarsu, sannan ya tsaye da yin aiki da su. Misali, ka ɗauki Allah cikin sunan shi shine al'alimu, ko? Kaga al'alimu, in ka san Allah yana da wato man Arafa ilman lahi al-muhitu alladhi la ya'zubu anhu mithqalu dharratin, kasancewa Allah maɗaukaki iliminsa daidai da ƙwayar zarra, wannan ɗigon halitta ce ta Allah, to ba za ta fita daga cikin ilimin Allah ba da ke kewaye da shi. Duk halittun Allah ilimin Allah ya kewaye, ba wani wanda wani wata halitta da Allah bai san da ita ba ko bai san me take ba, ko a cikin sammai ko a cikin ƙasa ko a ina ne take. Wannan idan kana da wannan, ka kudurci wannan, ka yarda da wannan, kana aiki da wannan sunan al'alimu, as-sami'u yana jin ka, albasiru yana ganin ka, alkadiru yana da iko a kanka, duk wannan sunayen ka fahimce su, to ashe kenan wannan zai sa wato mutum ya zama bihirasati aqwalihi wa af'alihi wa iradati. Mutum zai kiyaye aqwal ɗin shi, duk abin da zaka faɗi kaga cewa ka faɗe shi daidai. Tasbihi zaka yi, tahmidi, karantarwa zaka yi, karatu zaka yi, magana kake da iyalinka, kulla wani ciniki kake na halal, ko menene kana kula da me, saboda Allah na jin ka, yana ganin ka, yana sanar da abin da kake. Shine ma'ana ahsaha. Duk inda kake kuma wannan, to duk wanda ya zama wannan da irada ka, duk wani abu da kake nufi kana kula da me Allah suna nan na suke nufi, to zai zama cewa ka nisanci an kulle ma ya ghadabu Allah, duk abin da zai fusata Allah ka nisance shi, dan ka san me yana sani, yana ji, yana gani. Domin ba wani abu shi da yake a ɓoye ko a ƙarara a fili face a wurin Allah makshufun lahu subhanahu, shi wurin Allah ƙarara abin ne. Kai kake ganin a ɓoye, yadda ake samun wasu su tafi su guest house can wata unguwa daban, sai ta ɗaukan mata suna kawo suna lalata, inda nan unguwarsu ba a sani ba, ko kuma ya hau jirgi ya tafi can ƙasashen Turai iskanci. To a can Allah in yana sane da wannan sunan ya fahimce su, ba inda za ka je ka saba ka fusatar da Allah, saboda me? Kana ihsa'in sunayen Allah da sifofinsa. Shi yasa tabbas yadda annabi ya faɗi, wanda zai ya san su ya kiyaye su suna aiki a kanka duk inda kake, to lallai ku za ka shiga aljanna. Amma ka je ka haddace Allahu Ar-Rahmanu, ga mutum ya haddace, amma kuma shi ne tantirin mai saba ma Allah, duk abin da Allah bai so shi yake yi, kuma shi kenan shi ya kudurci a ya haddace sunaye 99, shi kenan shi zai shiga aljanna. Da yawa 'yan bid'a suna da wannan kudurin na banza. Ga tantirin malami dan bid'a, malam dan iska ne. Jejiyan nan ake ga wani gardi, wani mutum ya bashi gida ya zauna fa don girmama Qur'ani, gardin ya mai da gidan gidan iskanci, an kai shi hizba, ko kunya bai ji. To kaga irin wannan ina magana ihsa asma Allah. Da yawa yau mutane tauhidi ne ba su da shi, tauhidin rububiyya babu, na uluhiyya babu, na al-asma wa sifat babu, sa mutum ya ta tabargazar shi. To kaga ma'ana hadisin kenan. Kuma shi hadisi ba annabi cewa ya inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman, Allah yana da sunaye ce ba ce yayi a'a iya adadin sunayen Allah ta sani tara ba haka aka ba a nasan hadisi. A yana da su, bai hana kuma yana da wasu kari ba. Sai ka koma Qur'ani zaka ji sunaye da yawa na Allah wanda babu su cikin wannan hadisi. An gane?
Mu je.
تنبيهان. ألف، أسماء الله تعالى توفيقية، أي أنه ليس كل فعل يتعلق بالله يشتق له منه اسم إلا ما أثبته الله تعالى لنفسه وأثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم، مثل قوله تعالى
Misalu qawlihi ta'ala.
مثال قوله تعالى: ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم، فإنه لا يجوز اشتقاق اسم الذاهب على أنه اسم الله تعالى ما دام أن الله لم يذكر ذلك اسما له في كتابه ولم يذكره رسوله صلى الله عليه وسلم.
To wasu faɗakarwa ne guda biyu dangane da sunayen Allah. Sunayen Allah na farko dai tauƙifiya ne, abinda ake ce ma shawan tauƙifi, abinda ba ijtihadi, ba ishtiqaqi, yadda za a ce a duba a gaya za a gano kaza cikin kaza, a'a. Sunayen Allah har sai shi wanda ya raɗa ma kanshi ko manzansa ya raɗa masa a cikin Qur'ani ko a cikin sunna. Shi yasa ma a nan wurin da za ka ɗau aya ce ka ce ai Allah ya ce walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, sai ka ce to ga abin da Allah ya ce la zahaba bi sam'ihim, ko kuna ganewa? To sai ka ce to yanzu kenan ko yanzu ni na iya cewa sunan Allah az-zahibu, saboda shine zahaba bi sam'ihim, to sunan shi az-zahibu, ba shine ismul fa'il ba, sunan shi az-zahibu. Ka ce za ka yi wannan, to bai halatta ba, dan Allah bai faɗa ma kanshi sunan shi az-zahibu ba, annabi bai raɗa mai wannan sunan ba. Shi yasa ni iya larabcinka ba za ka ce ai kai kai ishtiqaqin sunan Allah daga wancan aikin shi ba. Yasa wani aiki na Allah da yake aikatawa ya tabbata shi yake yi, to ba za ka ƙirƙiro kuma sunan Allah daga wannan aikin nashi ba. Mu je na biyu.
با ورد في القرآن أفعال أطلقها الله على نفسه على سبيل الجزاء والعدل والمقابلة، وهي فيها سيقت له مدح
وهي فيما سيقت له مدح وكمال.
وهي فيما سيقت له مدح وكمال، لكن لا تطلق عليه عز وجل مجردا بدون ذكر
مجردة.
مجردة بدون ذكر ما تتعلق به. مثال قوله تعالى: ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. وقوله تعالى: إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم.
يخادعون الله.
يخادعون الله وهو خادعهم. وقوله تعالى: الله يستهزئ بهم. فلا يقال أنه سبحانه يمكر ويستهزئ ويخادع. ومن باب أولى لا يقال إن من أسمائه الماكر والمخادع، وتعالى الله عن ذلك علوا كبيرا.
To ka ci gaba. Faɗakarwa ta biyu dangane da sunan Allah shine ka gane cewa cikin Qur'ani akwai inda Allah ya idilakin wasu ayyuka a kansa cewa shi ke yin su a babi na sakamako. Wani ya yi su, wasu sun kaza, zai masa kaza, ya sa kanka musu, kuma a bisa adalcinsa da kuma muƙabala kayi a yi maka ko wannan, kamar yadda suka zo cikin ƙur'ani yabo ne ga Allah da kuma nuna kamala gare shi. To sai dai ba za ka yi idilaƙin su mujarrada kawai ka ware iya zikau ɗin wannan abin ka faɗa ma Allah ba, ba tare da ka faɗi muta'alliƙinsu ba. Kun gane? Kila sai da misali za ka daɗa fahimta. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Suna makirce makirce, Allah na mayan musu da makircinsa. Kaga nan wa yamkuruna wa yamkurullah shine muqabil din shi ko? Haka nan Allah ya ce innal munafiqina ko yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Kaga nan ala sabilil jaza ne, sun yi an masu. Haka nan Allah yake cewa a nan wurin Allahu yastahzi'u bihim. To a waɗannan duk da ka ji ba za ka zo ka ce to ai za ka iya ce ma Allah shine yamkuru, Allah yana makirci, kawai iya haka ka ce yamkuru saboda can ka ji wancan aya, ko kuma ka ce yastahzi'u, Allah yana izgilanci, ba a faɗin haka. Wa yukhadi'u, Allah yana yaudara, ba a faɗin wannan. Balle ko ka tashi ma ka ce ai daga cikin sunan Allah almakiru. In an tsare ka ka ce ina ka tsago wannan sunan, ka ce saboda wayan kuruna wayan kurullah, Allah gashi can ya faɗi, sai ka ce sunan Allah makiru.
Ko kuma al-mukhadi'u. Wannan ba zai yi ba, dan ba haka nassin ya zo ba, kuma Allah bai faɗa ma kanshi sunan shi makiru ba. Wancan ya zo ne ala sabilil mai jaza, kuma da muƙabala sun yi an masu. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makiri. Suna makirce makirce ma addinin Allah da musulmi, Allah yana mai musu da makircinsu. Yau su kulla wannan, gobe su kulla, lokaci guda duk Allah ya warware. To kaga ba kalmar makirci kaɗai zikau zaka fita da ita ka jingina ma Allah ba, ka ce sunan shi makiru ko kuma ka ce yamkuru, ba faɗin wannan. Sai dai yadda ayacin take wannan ka faɗi ka yi daidai. Kun fahimta da kyau? Eh, haka nan shi ma sai aka ce wannan duka Allah ya ɗaukaka a jingina mashi wannan, lakin mu je.
لكن يصح أن يقال إنه تعالى يمكر بالكافرين ويستهزئ بالمنافقين، وهكذا في كل ما ذكره الله تعالى عن نفسه من اسم أو فعل متعلق أو مقيد بشيء أو مقترنا بمقابله، بحيث يتم ذكره بدون نقص لم يجوز إطلاق بدونه نقصا لم يجوز إطلاقه عليه تعالى مجردا دون ذكر متعلقه.
Bidunihi naqasan.
ومن ذلك قوله تعالى: إنا من المجرمين منتقمون. وقوله تعالى: والله عزيز ذو انتقام، ولم يريد إطلاق المنتقم. ومن ذلك المعطي والمانع والضار والنافع، ولا يطلق على الله المانع الضار على انفراد، بل لا بد من ازدواجها
Bi muqabilatiha, wannan kasara cewa bi muqabilatiha.
بمقابلاتها، فإنها لم تطلق على الله في الوحي منفردا.
Na'am, munfaradatan. To nan ya ce maka haka nan sai dai ya inganta ana iya cewa yamkuru bil kafiri wa yastahzi'u bil munafiqin. Zaka yi faɗin haka, Allah yana yin wato makafirai, Allah na kulla masu abin da za su auka cikin da za su auka ko? Haka nan yana yin masu munafukai, yana mai masu da izgilancin da suke ma musulunci, duk zaka faɗi wannan. Eh, haka nan dukkan ma ababen da aka ambata Allah ya ambata ma kanshi da kanshi, ko wani aiki da ya allaka shi da kansa mai taƙayidi ko kuma mutlaki, ko kuma aka gwama shi da muƙabilinsa, bai halatta ba sai ka haɗa shi da ɗan uwansa, domin in ka faɗe shi kaɗai mujarrad to za a fahimci wato naqsan, wani za a fahimci kama Allah yana da naƙasu. A yanzu ka ce ma Allah makir wa iyaz billah, ka ce mai mustahzi'u ko ka ce mashi mukhadi'u, wannan ba a jingina ma Allah wannan. Allah ba sunan shi kenan ba, kuma wancan yadda ya zo cikin Qur'ani haka za ka faɗi. Kun fahimta da kyau? Yasa bai halatta ba itilaƙin sa haka nan kawai Allah faɗi Allah ziƙa wannan kalma a jingina mai ita ba da muƙabilinta ba ko muta'alliƙinta. Saboda haka ne haɗa wato faɗin Allah ma maɗaukaki ne ya ce inna minal mujrimina muntaqimu. Kaga muntaqimu na ko? Mu game da mujrimai masu musu intiƙami ne, ɗaukar fansa kenan. Sanda mutanen Annabi Nuhu suka yi ta masa izgilanci, ta ka sa shi ya ƙera jirgin ruwa, shi kenan ba a san me zai da shi ba, su ma ba su a to a tudu garin babu rafi, ba yanda za kwale-kwale zai amfani, amma an ce a yi kwale-kwale. Daga ta mai izgilanci, a shi amfanin kwale-kwale zai zo. Kaga intiƙami sai aka halaka su. Mutanen Fir'auna suna ta mai izgilanci har sai da zai da su, aka je cikin ruwa su ma aka halaka su. Adawa, Samudawa, mutanen annabi abinan Karuna, shi kan shi Karuna ko duk wannan kaga menene? Inna minal mujrimina muntaqimuna, ko kuma wallahu azizun zuntiqa. Haka zaka faɗe shi, ba za ka faɗi kalma ita kaɗai ba ka ce ai cikin suna ala almuntaqim, ba a faɗa mashi haka dan ba sunan da ya zo da wannan lafazin. Haka nan almu'udi, kamar da ya zo cikin hadisi, almu'udi wal mani, su ma ba za ka ware ɗaya kawai ka ce suna Allah almani'u ba. Haka nan addarun nafi'u tare suke, ba za ka ce sunan shi addaru ba. Duk wannan ba a faɗi, dole sai ka haɗa shi da ɗan uwan shi muzdawjan ko izdiwajiha, sai ka haɗa su bi muqabilatiha, da wanda yake tare da shi Shine kai daidai fa innaha lam tutlaq ala Allah bil wahyi munfaradatan. Na'am.
دلالة الأسماء الحسنى في حق الله تعالى تدل على الذات مطابقة، تدل على الصفات المشتقة تضمنا، وهذه أربعة أقسام. الأول اسم العلم الله المتضمن لجميع معاني الأسماء. الثاني ما يتضمن صفة ذات كاسم السميع. الثالث ما يتضمن صفة فعل كاسم الخالق. الرابع ما يتضمن تنزهه وتعالى وتقدسه عن النقائص والعيوب مثل القدوس.
Ka gama ne ka kai can ƙarshe?
تدل على Akwai canjin gefen da kasan.
Ka gama babin ba.
تدل على
Wai abin sun yi saka shi ba daidai ba ko dan hada.
تدل على الصفات غير المشتقة التزاما. مثال دلالة اسم تعالى الرحمن على ذاته عز وجل مطابقة، وعلى الرحمن تضمنا، وعلى صفة الحياء حياة وغيرها التزاما. أما أسماء غيره تعالى فلا تدل على الذات، فقد يسمى الرجل حكيما وهو جاهل، وعزيزا وهو حقير، وشجاعا وهو جبان، وأسدا وحمارا وكلبا وحنظلة وعلقمة، وليس كذلك. أما الله تعالى فلا يخالف اسم له صفته ولا صفته اسما.
Yawwa, to nan dilalatul asma'il husna fi haqqillahi ta'ala. Dilala abin da sunayen Allah kyawawa suke nuna dangane da haƙƙin Allah daidai ne. Yadda za ku gane darasin shine can ƙarshen sunayen mutane yanzu da siffofinsu ba lallai a sami muɗabaka ba, ko a sami wato ba lallai siffa abin da ake siffanta ka da shi yi muɗabaka da sunanka ba. Ba lallai siffofin da ake gaya maka ya zama sunanka ya ƙunshi su ba, kai ka ƙunshi wannan siffofin, shine tazammuna. Har wa yau ba lallai abin da ake siffanta ka da shi ya zama in ka lizince shi ba. To shi Allah sunayensa, dilalar sunayen da duk abin da ya cancanta na siffa suna muɗabaka, kuma sunan ya kunshe su, sannan kuma sunan ya lizince su. Kun fahimci wannan? Za a iya kiran mutum gwarzo, maroƙi ne ya zo yana so kayi kuɗi, na so ya karɓi kuɗinka, ya riƙa siffanta ka da wasu siffofi, gwarzo, sadauki, amma da za a je fagen daga gudu za ka yi. Wannan siffar da ya siffanta ka ta yi muɗabaka, ka kunshe ta. A zo a riƙa gaya maka kai ai karimi ne mai kyauta, ta girma marowaci ne, kawai dai so ake a ɗan yagi wani abu. Kaga siffar da ake siffanta ka da ita ta yi muɗabaka da kai? Kawai faɗa maka ake, ko mulki kake ana gaya ma kai mutum ne mai tausayi mai ran ƙarya, kana ta zalunta al'umma. To shi Allah sunayensa kyawawa, duk abin da aka faɗa masa na sunansa, wata siffar sa da ke ciki ta dace, ya ta koyi, wato ya kunshe ta. Kun gane karatun? Shi ne aka ce ta dullu su sunayen Allah ɗin dilala ta farko ta dullu ala zati mutabaqatan. Akwai inda zaka gani sunan faɗe shi yana nuni ne bisa zatin Allah mutabaqatan. Na biyu ta dullu ala sifati mushtaqatan tadammuna. Ana faɗin wannan sunan sai ka ga yayi nuni zuwa ga siffofi wanda aka tsago daga cikin sunan. Tadammunan shine ya kunshe su, shi sunan ya ƙunshi wannan sifofin, shine kalmar tadammunan. Kun fahimta da kyau? Suna ne amma ya ƙunshi wasu siffofi. Wa hadhihi arba'atu aqsam, inda yake wannan ya kasu kashi huɗu. Na farko shine ismul alami, na wurin ba ismul ilmi ba ne, al'alamu ne, alam tuta alam daban, ilmu daban, kuskure ne. Wato ismul alami shine Allah almutadamminu li jami'i ma'ani al-asma. Duk sadda kaga cikin sunayen Allah akwai suna da yake alam, shi kadai yake gama Allah. Kun fahimta? Wannan sunan shi kuma ya ƙunshi dukkan ma'anonin sunayen Allah, dukkan su.
Kun fahimta da kyau? Wai wasu ba abin ne koko dai ya rikice ne?
Shi wannan ɗin yasa aka
Kun fahimta da kyau? To, wato in aka ce Allah, to ya ƙunshi duk ma'anin asma. Allahu shine al-ma'ruhu, shine in ka ce ar-rahmanu suna Allah ne, ar-rahimu, al-azizu, al-maliku, to duka Allah ya ƙunshi su. Sai kuma sani ma ya tazammanu sifata zatin kasmihi as-sami. Akwai suna wanda yake ya ƙunshi sifa ta zati. In ka ce ma aka ce cikin suna as-sami'u, kalma as-sami'u wannan sifa ce ta zati kai tsaye. Kuna fahimta? Allah zatinsa, in aka ce cikin sunayensa as-sami'u, to sunayen na Allah sa al-basiru, as-sami'u, kuna ganewa, duk sun shafi zati ne na Allah. Wato ya ƙunshi siffa ta zati shi wannan suna ɗin. Eh, siffa ta zati. Sannan a thalisu ma ta zammanu sifata fi'ili kasmihi al-khaliqu. Kaga al-khaliqu siffa ce ta aiki, wannan ba siffa ce ta zati ba, siffa ce ta aikin Allah, su ne al-khaliqu. Sannan na huɗu ma ya tazammanu tanazzuhu, wato tanazzuhahu ta'ala wa taqaddusahu an an-naqa'is wal uyub mithl al-quddus. Kana faɗin al-quddus, shi kuma ya ƙunshi sifofi din na tsarkaka ta Ubangiji, daga aiki ne, daga wani naƙasu ne, daga wani tawaya, inda ya ce al-quddus. To kaga sunayen Allah ana faɗan su suna ƙunsar wata sifa, ko ta aikinsa, ko ta zatinsa, ko ta tsarkakarsa. Kuna fahimta da kyau? Sai aka ce har wa yau na uku, tadullu ala sifati ghairi mushtaqa iltizama, suna nuni zuwa ga wato siffofi ghairi mushtaqa. Na ɗazu siffa ne wacce take mushtaqa wanda duk muka faɗa ɗin ta ko? Dama muna da na farko azzat mutlaqan, sannan asifatul mushtaqa tadammuna, sannan sai yanzu asifati ghairil mushtaqa iltizama. Shine ya ce misalu dilalati ismihi ala Rahman. Amma ar-rahman wannan ko wannan sunan Allah ne, sunan shi ar-rahman. To wannan siffofin da za a tsago, wato wasu da za su fito daga ciki, ba wai mushtaka ba ne daga asalin waɗancan ɗazu da muka ci. Misali ga shi nan, sai ya ce maka misalu dilalati ismihi ta'ala ar-rahman ala zatihi azza wa jalla mutabaqatan. Kaga nan mutabaqa yi. In ka ce ar-rahmanu yayi mutabaqa da zatin Allah. Kuna fahimta da kyau? Saboda wanda bai da zati ba zai zama yana da suna ba na Rahman, balle kuma a sami wata sifa ma ta rahama. Domin zati ai shine abin, ko in babu zati babu. To haka nan har wa yau shi dai wannan sunan shi kadai, wa ala rahmati tadammuna. Kaga da zuciya muka yi a zatihi, wannan yana nuna zati, azat. So sannan shine wannan yana nuna wannan, sannan nan kuma yana nuna ar-rahma. Kana faɗin ar-rahman, to akwai rahma a kunshe cikin sunan Rahman. Kuna ganewa da kyau? In ka ce ar-rahman, akwai mutabaka ta cewa akwai mai rahama, shine mai zatin shi mai rahama ɗin. To har wa yau dai shi ɗin kana faɗin shi shine wa ala sifatil hayati wa ghairiha iltizama. Kana faɗin Rahman, to iltizaman ya lizimci cewa akwai hayat, siffa ta me? Ta hayat. Domin wanda ba rayayye ba, ai ba zai zama mai rahma ba. Rayuwa kenan iltizaman dole ne ya zama mai wannan sunan, to rayayye ne iltizaman. Kuna fahimta da kyau? Shine nan aka gaya maka wa ghairiha, da ma wasu siffofin na daban wanda duk mai wannan to.
To za kuma ya lizanci wata sifa wacce take ta Ubangiji ko wani suna nashi. Wannan sifa ce alhayatu. Ka san babu suna Allah alhayatu ko? Akwai wani zaka ji an ce mai Abdul Hayat. To Abdul Hayat babu suna Allah alhayatu, sai dai sifa ce shi rayayye ne. Sunan shi alhayyu, wannan suna ne. Amma alhayatu wannan wacce take ba suna Allah ba ne. Ka sa ma ɗanka Abdul Hayat kuskure. Ko dai a riƙa ce mai hayatin kawai, rayuwa shi kenan, amma ka a jingina ma Allah. Kun gane? Yawwa. Eh, na'am. Tazammunan kunsa, ai na shi ne yasa na fara maka wancan bayan dan ka gane. Ko? Yanzu shi ne ce maka idan aka ce shi Allah mai rahama ne, sunan shi Ar-Rahmanu, to ya ƙunshi mai siffa ta rahama. Wannan ana so a rushe maka aqida ta tauhidi na Mu'tazila da suke cewa Rahmanu bila rahama. Ko sami'un bila sam'in. To shi Allah sami'u ne, sannan kuma tazammana sifata mai asam. Ya siffanta da siffa ta ci. Sunan shi as-sami'u sunan kenan. Siffa kuma as-sam'u. Al-basir sunan su ne, tazammana sifata maza albasar. Ba za ka mai da abu kamar gungume ba ka ce sami'un bila sam'in, basirun bila basarin, kaza kaza. An fahimta? Duk inda sunan Allah yake ya ƙunshi abubuwan da suke haka suke siffofin haka, kuma idan ka kasa suka ce a'a wannan zati ta kunsa, wannan a'a ta ƙunshi sifa ce, wannan aikinsa, wannan kuma ta ƙunshi, to duka dai haka suke gaba ɗaya sunan Allah. Da lalar suke nan, ba yadda 'yan bid'a suke mujarradin su Mu'tazila da Jahamiya da sauransu ba. An fahimta? Shi yasa ya ce maka amma asma'u ghairihi ta'ala wala tadullu ala dhati. Sifofi wanda suke wato sunayen wasu wanda ba na Allah ba, kamar na mutane ne maka magana. A kira mutum sunan shi Shuja, ba suna ba ne wannan? Gwarzo kenan. Amma kila ba gwarzon ba ne. Shine ya ce faqad yusamma ko ar-rajulu hakiman wa huwa jahilun. Ana jingina mutum sifa ta ilimi, Hakim, masani kenan, mai hikima, mai waye, amma tantirin jahili. Nawa ne ga sun yanzu sun naɗa ma kansu rawanin ilimi da waye, amma jahilai ne tantirai. Ko ya ce wa azizun wa huwa haqir, ka jara ce mutum aziz amma haqirun, ba kowa ba ne shi. Wa shuja'an wa huwa jabanan, ko jubanan ne ina ji ko jabanan. Eh, wa asadan wa himaran, wannan duka ne duk ana gaya maka zana kara masa wannan suna, amma ko ba haka suke ba. Wa kalban wa hanzalatan wa alqamatan wa laysa kadhalika. Amma Allah ta'ala fala yukhalifu ismun lahu sifatuhu wala sifatuhu isma. Sunan Allah bai saba ma sifarsa, sifarsa ba ta saba ma sunansa. Duk inda aka faɗi sunan Allah haka yake kuma haka sifar take. Allah Maɗaukaki ne, maɗaukaki ne, ɗaukaka ta zati, ɗaukaka ta sha'ani, ɗaukaka ta ƙahar. Amma wani zaka zana maɗaukaki ne, amma ka zo ka ga ba kowa ba ne. Yanzu wani da muke karatu da shi dan inda Iyas ɗin ya fito, ina ya fito ne ne? Senegal ce. Ya ce su can ba ma wani wanda ya san wani ma Iyas ba san shi. Nan ya shigo Afirka ya zo ne ya taɓa shi ake girma shaƙi. Amma su a garin sa ma ya san wata tsiya na abin nan. Kuma in ka je yanzu wurin kabarin shi da aka abin suwa suka je suka gyara su, duk yan garin nan ne da suka gyara shi, aka mai da wurin kamar wata kubba, aka yi kyale-kyalen banza, duk daga nan aka kwashi kuɗi aka kai caki. Kaga a nan ganin ya sai ake wata tsiya ce, su can a wurin su banza ne kawai. Sai yan kaɗan da suke wannan ya Tijani tashi, kuma ko su ma ba su abin da ake mishi. To shi fa Allah, duk inda aka faɗa maka sunan Allah haka yake kuma haka siffar shi take. Mu je.
معاني بعض الأسماء والصفات. الرب.
Wallahi kun ga nan sauran duk ajujuwa za su tashi, ku na rasa yadda aka yi karatun ya tsere muku. Bismillah.
المالك الذي لا منازع له والفعال لما يريد ذو التصرف التام والتدريب المطلق لكل شيء. ذو الجلال المتصف بجميع نعوت الجلال وصفات الكمال المنزه عن النقائص الكبير أكبر من
Nan ai kaga duk ba sai mun zauna mun bayani ba ko? Nan ma'ani ba'd al-asma'i sifati ne ko was sifat.
Wato ma'anonin wasu sashin sunaye da sifofi muhimmai ya kamata ka san ma'anarsu. Ga sunan, an ce arrabu, me ma'ana arrabu? Shine almaliku allazi la munazi'a lahu. Ba mai mulki irin na duniya ba wanda kula na nan akwai yan opposition suna cija da shi, to shi Allah ba haka yake ba. Almaliku la munazi'a lahu wal fa'alu lima yuridu, dina ƙarshen rabbu, aikata abin da ya so ko zu tasarrufi tammi wa tadbir al mutlaqi li kulli shay. In ka ce rabbu ya ƙunshi waɗannan abubuwa, mai aikata abin da ya so, mai tasarifi cikakke, ba mai da iyaka a ce sai iya kaza, sai da yan majalisa, sai da kaza, sai da constitution, a'a. Kuna ganewa? Ga at-tadbirul mutlaqi, shike gudanar da halittunsa mutlaqi, ba kaidi. Eh, kaza iya kaza kake da ta cewa a'a, Allah shi mutlaqi ne rububiyar shi. Sai zul jalali ko? In aka ce zul jalali shine al-muttasifu bi jami'i nu'util jalali, duk wata siffa ta ɗaukaka to ya siffanta da ita. Kun gane? Wa sifatil kamali almunazzahu anin naqais. Muje.
الكبير أكبر من كل شيء من السماوات والأرض وما فيهن وما بينهما في كفه كخردلة في كف أحد عباده والذي له العظمة والعظمة المطلقة والكبرياء.
Yawwa, kun gani, in an ce alkabiru suna ne na Allah, sunan shi alkabiru, ma'anar shi akbaru kenan min kulli shay. Allah ya fi kowa girma, Hassan mai da ƙasai da ma abin da ke cikinsu gaba ɗayansu in ka haɗa su, kamar ka ce firdal ita ce dai ka ce bumburwa, Hausa suke fassara ta, wani hakki ne mai 'ya'yan ƙanana. To yadda yake a tafin ɗayan ku haka sammai da ƙasai suke a tafin Ubangiji. Saboda me? Girman su, ƙanƙanta su dangane da girman sa kenan. Wallazi lahu al'azamatu al-mutlaqatu wal kibriya. Muje.
الباري.
Albari'u ba suna ne shi albari'u.
المنشئ للشيء من العدم إلى الوجود أي المنفذ لما
Lima qaddarahu shine ma'ana in ka ce albari almunshi'u kenan lil khala'iqi, wanda ya kage halitta ba tare da ya ga samfur ba, shine albari'u. Almunshi'u li shay'in min al-adami ila al-wujudi, ay al-munfidhu lima qaddarahu, abinda ya kaddara zai zartar da shi, ba wanda ya isa hana shi. Mu je al-musawwiru.
المصور الممثل المخلوقات بالعلامات التي يتميز بها بعضها عن بعض أي الذي ينقض أو ينقذ ما يريد إيجاده على الصفة التي يريدها. فالأول أمر الخلق ثم
Thumma al-bur'u.
ثم البرء ثم التصوير.
Na'am, al-musawwiru shine wanda ke suranta al'amura. Me ake nufi mumathil kenan? Lil makhluqati bil alamati allati yatamayyazu biha ba'daha an ba'd. Wanda ran nan mun bayanin su ko irin su basma su waye ya suranta da halittu, kuma wannan ta bambanta da wannan. Wanda yake zartar da abin da ya so ya zartar na ba halitta ko kuma bisa siffar da ya so abin ta zama. Farko dai al'amarinsa tukun ya ba da umarnin abin, sannan sai ya fara kaga abin, sannan kuma sai ya suranta shi. Haka Allah yake. Mu je al'awwalu.
الأول الذي ليس قبله شيء. الآخر الذي ليس بعده شيء.
Na'am, duk sunayen Allah ne wannan. In za ka fassara su haka za ka fassara su. Al'awwalu ba wai al'awwal da yake da na farko da wani kuma, a'a. Kawai al'awwal ana nufi allazi laysa qablahu shay, ba wani wanda yake gabaninsa. Ka san ka ce awwal, ka haifi ɗa ka sa mai awwal, kai a wurinka shine awwal ko? Amma a wurin wani shi ai wani na nan an haife ko shi kila shine ɗan shi na nawa. To shi Allah laysa qablahu shay. Mu je wal akhirun, an ce al akhiru laysa ba'dahu shay, ba kuma wani ba, haka suke. Na'am, az-zahiru.
الظاهر الذي فوقه الذي
Fawqiyatuhu.
وعلوه فوق كل شيء.
Yawa, shine ma'ana az-zahiru, ay alladhi fawqiyatuhu wa uluhu fawqa kulli shay, shine az-zahiru. Kun gane? Wato fauqiyar shi, ɗaukakar shi akan kowa tana sama da ta kowa. Shi yasa aka ce ar-rahmanu alal arshi istawa. Mu je.
نعم.
Albatilu.
الباطن الذي ليس دونه شيء المحيط بكل شيء بحيث يكون أقرب إليه من نفسه. تنبيه.
Ai an gane wannan ko? An ce albatilu shine allazi laysa dunahu shay, almuhidu bi kulli shay'in. Ya kewaye kowa da komai. Eh, ba wani abu wanda zaka ce dunahu. Ga wani dunahu. Kalmomi ne, ƙara mana, ƙara kasanta gaban mu.
تنبيه. مدار هذه الأسماء الأربعة الأول والآخر والآخر والظاهر والباطن على الإحاطة، وهي إحاطتان.
Duk su suna nuna ihada ne, Allah ya kewaye kowa da komai. Ihada ko kala biyu ce. Mu je.
نعم. زمنية الأول والآخر.
Zamaniya ita ce al'awwal wal akhir. Ta ɓangaren zamani to Allah ya kewaye kowa da komai. Eh, yana da shine farko farkon da bai da farko, na ƙarshen da bai da na ƙarshe. Kun gane duk ai zamani ne ko? Wa makaniya.
ومكانية الظاهر والباطن. كذا ذكره ابن القيم رحمه الله.
In an ce shine makaniya ce wannan a zahir al-batin. Zarfu ne makani, wancan kuma zarfu zamani. To dukkan su suna kewaye da halittu. An gane da kyau. Al'ahadu.
الأحد الذي لا ضد له ولا ند له ولا شريك له في إلهيته وربوبيته ولا متصرف معه في ذرة من ملكوته ولا شبيه له ولا نظير في شيء من أسمائه وصفاته.
Yau wannan da an gane wannan. An ce al'ahadu duk ya ƙunshi waɗannan abubuwan. Shine allazi la didda lahu. Mun yi shi da ku, wala nidda lahu wala sharika lahu fi ilahiyatihi wa rububiyyatihi wala mutasarrifa ma'ahu fi dharratin min malakutihi. Wani abu da zarra ya ce tare da mun yi wannan bayanin. Wala shabiha lahu wala nazira fi shay'in min asma'ihi wa sifati. As-samadu.
الصمد لهذا الاسم عدة معاني كلها من صفاته تعالى.
In an ce as-samadu suna ne na Allah. Wannan sunan ya ƙunshi wasu ma'anoni na sifofin Allah daban-daban, amma ga kaɗan daga ciki. Na'am.
الذي لا جوف له.
La jawfa lahu shi ake ce samadu. Wannan ne muku wannan bayanin ko? Asu mu je ba.
السيد الذي يصمد إليه في الحوائج.
Shine aka fi fassara a tafsiri ko? As-samadu ay ko wanda ake nufa da buƙata. Kowa ya tashi Allah zai tunkara. Shine as-samadu kenan. Ɗaya kuma fassara shine wanda la jawfa lahu. Shine aka fassara shi da lam yalid wa lam yulad ko? Mu je al-muhaiminu dan dai kai can.
المهيمن.
Eh.
قال ابن عباس ومجاهد وقتادة وإسماعيل بن عبد الرحمن أبو محمد الأعور صاحب التفسير يعرف بالسدي ومقاتل هو الشهيد على عباده بأعمالهم. قالوا هيمن يهيمن وهو مهيمن إذا كان رقيبا على الشيء.
Yawan an ce al-muhaiminu ma'anar shiga shine haimana yuhaiminu wa huwa muhaiminu idza kana raqiban ala shay. Allah shine raqibi akan kowa, ya kewaye da kowa yana muraqaba shi. Shine haimana, ya zama ka mamaye ko ina ko ina, wato ainihin sifofin nan na Allah suna nan. Ji, gani, sani, ilimi, iko ko ƙudura, duk in ka ɗauke su, Allah shine almuhaiminu wanda yake muraƙabar bayansa ta ko ina da ina. Ba abin da za ka yi Allah bai sani ba. Mu je.
العلي وكل معاني العلو ثابتة له علو القهر فلا مغالب له ولا منازع.
Yau aka ce al'aliyu suna ne na Allah, sunan shi al'aliyu. To shi dukkan wasu ma'anoni na uluwi sun tabbata ga Allah, ga sunan kamar guda uku. Akwai uluwul qahri, wato ɗaukaka ta fin ƙarfi da rinjaya. Allah ya fi ƙarfin kowa, Allah ya rinjayi kowa, wala mughaliba lahu wala munazi'a. Sai uluwu sha'ani, sha'anin Allah.
علو الشأن فهو متعالي عن
Wa huwa al-muta'ali an jami'in naqa'isi.
والعيوب النافية لإلهيته وربوبيته وأسمائه وصفاته.
Yawwa, akwai uluwu sha'ani, wato ɗaukaka ta sha'ani. Sha'anin Allah ya ɗaukaka. Abinda ake nufi an jami'in naqa'isi, duk wani abu na ƙasa Allah ya ɗaukaka a jingina mashi shi da aibi wanda suke koruwa ga allantakarsa da rububiyarsa da sunansa da sifofinsa. Muje muje.
علو الذات وهو فوقيته تعالى مستويا على عرشه.
Sai na ukun wanda shi ake ta rikici a kai shine uluwul zati, zatinsa ya ɗaukaka. Ɗaukaka shi ake nihi huwa fawqiyatuhu ala ko ta'ala mustawiyan ala arshihi. Ɗaukaka Allah da yayi wanda ya daidaita a bisa al'arshin shi, zatinsa ya ɗaukaka a bisa al'arshin Allah, ya daidaita bisa al'arshinsa. Kuna ganewa? To sai aka ce maka wa hadha
وهذا النوع الأخير من العلو هو الذي ضل فيه من ضل، وأما الأولان فلم يخالف فيها أحد ممن يدعي الإسلام فيهما أحد ممن يدعي الإسلام وينتسب إليه.
ma ahadun To wannan nau'in nan na uku, uluwi uku da Allah ke da su, uluwul zati, uluwul sha'ani, uluwul qahri. To da uluwul qahri da uluwul sha'ani ba a ja, kowa ma ya da Allah marin jayi ne, sha'aninsa marin a'a. Inda ake rikici uluwul zati. A wannan na ukun shine dhalla fihi man dhalla. Wanda ya bata nan ya bata, mu'tazilawa, jahamiya, mu ma nan asha'ira, duk nan suka bata. Amma al-awwalani falam yukhalif fihi ma ahadun mimman yadi islam wa yantasabu. Guda biyun ba wanda ya rikici da shi. A nan ake ta rikici, shi yasa darasinmu na gaba al'adillatu ala fawqiyatihi subhana wa ta'ala min kitabi was sunna, je ko nazarin shi a karanta shi duk a fahimta, saboda shi ake rikici a kai, mu kuma kan shi za mu yi daudala, mu kawo dalilai da hujjoji ka tabbatar da Allah zatinsa ya ɗaukaka ba tare yake da halittunsa ba a ko'ina. Babu ka jingina ma Allah ka ce yana nan yanzu nan inda muke da zatinsa, wannan bai dace ba, ba haka yake wurin dukkan magabata na ƙwarai ba. Na'am.
Na tambaya.
To.
Kamar da aka ce al'awwalu a suna ne na Allah.
Eh.
To kamar kuma kamar ni suna na Awwalu. Amma daga na ce Awwalu a ce ai Muhammadu ne, Muhammadu Awwalu.
Ai eh.
To kuma za a iya cewa Abdul Awwalu, a Abdul Awwalu.
A'a. Ai oh eh, wai a ce Abdul Awwal, eh, suna ala al-awwalu ba iya faɗi. Amma ya kai ai wannan sunaye da ake cewa Muhammad ya ka sa ma ya kadin Muhammad, amma sai kai na farko, na biyu, na uku, har ka kai na 10. Haka Hausawa suke ko? Duk suna ‘ya'yan mutum Muhammad su 10, amma yana da Awwal Muhammad, Awwal Muhammadu Sani, Muhammadu Salis, har zuwa Ashir ko? Wannan ai daban, ba shi kana nufin ko?
Yana nufin wai za a iya kiran sunan shi kaɗai ba a raba Muhammadu ba kuma an sa Awwal ba ko?
Me? Ana iya ce Awwalu mutum me? Ta ce Awwalu, ai wannan sunaye ne, sunan Allah da ba a faɗa ma kowa ne Allah. Shine muka faɗa maka da za alam suna ne na Allah. Amma za a iya kiran ka Ar-Rahman. Ba akwai Ar-Rahman ba da su Abdurrahman, amma sai ka ce Abdurrahman za ka iya cire maka, amma ka san suna ne na Allah kuma suna ne na siffarsa, amma ba kai tsaye ai Allah kake nufi ba. An fahimta da kyau? Ma barakallahu.